Assalamu alaikum. Kai, ohoho. Mutum kai ta sallama, kai ta sallama, sallan ake ta yi, ana ta karatun, ana ta addu'a a banza. In ba a ma miji biyayya, in dai ba a miji biyayya, ai aikin banza ne. Kullum abu guda, ka yi nan, a yi can, ka juya nan, a ce kaza, a'a yau kaza, jibi kaza. To me amfanin tara ilimin? Amfanin ilimi aiki da shi. Ba kullum ba ana hanyar makaranta, ana nan sallan ake ta yi, ana ta karatun, ana ta addu'a a banza. Eh, in ba a ma miji biyayya, in dai ba a miji biyayya, ai aikin banza ne.
Sannu da zuwa, mai gida.
Haba.
Allah ya ƙara mai gida lafiya.
Ya haka ne kika ce?
Barka da
Allah sa har cikin zuci da gaske ne.
Haka take, mai gida.
Allah sa har da gaske ne.
Haka take mami, zai sanya har kuma in yi wa mijina mummunan addu'a?
To me zai sa in na zo nan ina ta sallama, kina ta addu'a?
Ina ta addu'a, mai gida, lazumi nake yi bayan na gama da kuma na tsaya na yi lazumi, to kuma idan na tsaya na ansa maka, idan na ruɗe ban yi wani abin ba.
To. Naji, na ji, Allah shi amsa, Allah shi karɓa.
To amin, mai gida. Amin.
Allah shi karɓa.
Amin, mai gida.
Haba.
To mai gida, yanzu dai ka ga abin da ya dame ni nan na fito da shi.
Me ke damun ki kuma?
Wallahi karatu ne aka gaya min tun da na dawo daga makaranta. Sai fama nake ya tsayawa, sai fama nake ina ta yi, nace bari dai yau in bari ka dawo.
Haka ne. Ina jin ki. Haka ne.
Dan ban san da ka ƙara mani sai in samu in kai shi lafiya lau.
To, ina jin ki. In ka ɗan karatun ya gagare ki, ba sai ki tsaya inda kike ba, dan sai kin iya.
Ni kuma mai gida in ta tsayuwa wuri guda, ni ba bango ba.
To yanzu yi karatun ki mu ji.
To mai gida.
Ina jin ki.
Su'al, tambaya, ma wa ma ma'ana
To.
La Illallah.
ilaha illallah. Na'am.
To.
Ina jin ki.
Sai nan aka ce jawab. Amsa ko?
A'a, ya ake zan tambaya. Ke da aka koya mawa.
Ma'anahu. To, nan ɗin daidai nake so a tada ni.
To jira ki ji. Jira ki ji, yanzu abin da za a yi. Kin ga wannan na farkon ba ki iya shi ba. Kin je kin afka mana biyu. Shi ma haka ne kike gura gura.
Ina ta yi, mai gida.
A'a, yanzu abin da za a yi, ki tsaya nan ki ta maimaitawa, ki ta maimaitawa har sai ya zauna.
Ya ka ji. Na fa gaya maka. Ma ma'anahu.
To kin gani, to kin gani.
Ma ma'ana Illallah.
Har yanzu fa bai zauna ba. Illallah. To kin gani, abin da za a yi, ki ta maimaita wannan, ki ta maimaita shi, kai ki ma ban na bin, ki riƙe wannan tukuna, in kin iya sai a yi maki ƙari.
Ba za a riƙe shi in ta maimaita, mai gida, nayi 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 nayi. Yanzu ne ma da na zo gaya maka wani ɗan kuskure, amma da ɗazu ina ta yin gahiya.
To ai kin gani, inda ya zauna maki Eh, na ji, inda ya zauna maki kin iya da gaske, kina zuwa za ki ce mani kaza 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 kaza, mai gida a yi ƙari.
Na gaban zama biyu ko?
To kin gani, sai in maki ƙari hankali kwance. To amma saboda Allah
Ko yanzu hankali kwancen ai za ka yi mani ƙari, mai gida, don in samu in kai shi.
Na dan Allah.
Amma an bani layi ɗaya, layi biyu, kuma na kasa kai layi ɗaya.
Yanzu dai ki iya wannan. Ni ban son ki riƙa zuƙar, ki riƙa irin karatun nan na a yi ta zuƙawa, a yi ta tafiya. Nan bai nuna ba, an yi wani can ya zube, ba a yi nan ba.
Mai gida, lafiya lau.
A'a, ba lafiya.
Ka dai ƙara gaya mani. A'a, mai gida.
Kan mu ja da ki riƙe wannan karatun nan.
A'a, mai gida.
Yanzu na ɗayan ma me aka ce? Ni fa ban gani ba, kin san idanuwan ni sai a hankali. Me ma aka rubuta nan?
To mai gida, maka gilashi.
Harshen mai ko rubuta. Sai kun rubuta sai yan mutsi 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 ga su nan dai. Mu kuma ni saboda Allah, ko san da muka yi karatu ai ba irin wayan nan bare mu ba. Wannan mai kunnuwan fa.
Mai kunnuwa kuma, mai gida?
Ga nan, ga wani nan da kunnuwa ya kalli can.
Dama mai gida, cikin littafin addini akwai mai kunnuwa?
A to harufan ne ga irin nasu ne na zamani.
Anya anya, ni kau nan ba a yi zaɓen tumin dare ba.
A a a a, mijinki ne ba?
Yau ko mijina ne fa, mai gida, tunda ka kasa yin komi nan cikin wannan tahiya.
Ikon Allah.
Yaushe za ka riƙe aure nan wurin?
To ke ko yaushe za ki yi aiki da ilimin?
To cewa aka yi hamu ne masu ilimi. Yanzu da ni nake da wannan jahilcin, cewa aka yi baka zama da ni.
Ikon Allah. To ni dai yanzu abin naki na ga ya so yake hikari na.
Ha ba, mai gida.
Yaushe za ki kalli ƙurar ido na ina miji ki ce kin yi?
Yo na idan na kalli tsura idan ka, mai gida, na gaya maka ka gaya mani.
Ma ma'ana la ilaha illallah ka kasa.
Na ce maki idanuwan ne yanzu ba su gani, musu musu nike gani, yan dishi
Ka ce mani ma makaho na kusa aure kenan.
A'a kuma fa.
Eh?
A'a.
Kai ni gaskiya mai gida ban yadda ba. Ban yadda da wannan abun ba.
Tun da ma kin bata ma rai. Karatun ma an fasa gaya miki.
Ban gane ka Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, ba a gaya maki.
Haba mai gida.
Kin bata
Da girman ka da komi ka gaya mutum karatu ba za ka iya gaya
mashi. Kin san girma na kuma kika bata ma rai. Yanzu kina min yahe maki, ni dai na yi tafiya ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ni haka mutane ke bi gidan aure? Eh? Kai gaskiya ka auri mai ilimi ma babban arziki ne. Wannan mutumin da ƙyar in ya san komi. Ba abin da ya sani sai yawo. Ya tahi nan wurin, ya tahi nan, sannan in ya dawo ma ba wani abin kirki yake dawowa da shi sai tsabagen tahiya kawai. Haba, ni addu'a kawai nake yi, Allah ka raba ni da wannan jidali. A wannan kaddara ce, Allah Ubangiji ya yaye mani wannan kaddara zama da wannan mutum. Kai.